Assalamu alaikum. Wannan shine part 10 na cikin jerin bidiyoyinmu akan yadda ake samun kuɗi da Quotex Broker. A yau za mu yi live trading session kai tsaye inda zan nuna muku yadda nake yanke shawara a kowane trade. Ba kawai don nuna riba ba, har ma da hasarar da na yi. Domin trading ba nasara ba ce kawai idan har ka iya sarrafa risk management da strategy mai ƙarfi. Well, ina ga ka shirya a domicin succeed a Quotex Broker. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku dalilin da yasa nake shiga trade, da kuma menene yasa na ci riba, da kuma abubuwan da nake dubawa kamun na yanke shawara. Bari mu fara, ku kalla da kyau a domicin ku koya. So guys, kamar yadda kuke gani, a halin yanzu ga mu muna kan USD BRL again, wanda a halin yanzu a cikin abubuwan da muke nema guda huɗu, mun samu abu biyu. Abu na farko shine 250 EMA yana tafiya a saman candlesticks ɗinmu kamar yadda kuke gani. Sai kuma abu na biyu, percent K da percent D suna ƙoƙarin su crossing, sannan MACD line da signal line suna ƙoƙarin su crossing, sannan kuma ga moving average, 250 moving average ɗinmu yana tafiya a saman wannan kasuwan. So guys, a halin yanzu za mu shiga trade a down direction, amma kuma za mu rage investment ɗinmu, za mu shiga da $100. So sabida haka bara mu shiga trade a halin yanzu. So amma kada ku manta, za mu jira sai wannan candles ɗin ya ƙare, saura masa 17 seconds before mu buɗe position. Idan ya ƙare a down, za mu shiga a down direction. So sabida haka mu jira saura 5 seconds a halin yanzu. So sabida haka bara mu jira ya buɗe. So guys, kamar yadda kuke gani, a halin yanzu mun shiga kasuwa a down direction, wanda a halin yanzu idan mun duba difference ɗin muna minus 8. So abin da nake so ku mayar da hankali akan difference. Difference is more important than kallon candles. So sabida haka mu kalli difference tare da ku, mu ga menene abin da ya faru a kasuwa.
Congratulations guys, alhamdulillah guys. Kamar yadda kuke gani, recently mun yi making ɗin $180. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu mun samu profit, alhamdulillah, masha Allah. So a halin yanzu wannan shine akan wannan setup ɗin kenan, sannan kuma mun tashi da 29 difference. So guys, kamar yadda nake faɗa muku har kullum, a Quotex Broker matuƙar har za ka riƙe wannan strategy, to babu kai ba da na sani. Wannan strategy ba one time millionaire zai mai da kai ba, amma mene? Amma yana da matuƙar kyau sosai da sosai. So sabida haka mu haɗu a trade na gaba. Guys, kamar yadda kuke gani, wannan shine another setup na down direction da muka sake samu. So kamar yadda kuka sani, ɗazu mun shiga trade ɗinmu a down direction akan USD BRL, wanda mun samu profit ɗin $180, wanda already mun samu different na 29 point. So a halin yanzu za mu shiga kasuwa akan still USD BRL, sabida idan kun duba za ku ga cewa kasuwa already tana tafiya a down direction, saboda 250 EMA yana saman candles ɗinmu, sannan kuma stochastic oscillator again yayi yana ƙoƙarin crossing above 80, sannan kuma MACD line already ya zo tsakiya, kuma yana ƙoƙarin ya MACD line yana ƙoƙarin ya crossing signal line, signal line ya zamto cewa yana sama, MACD line yana ƙasa. So kamar yadda kuka gani, a halin yanzu kasuwa buyers suna weak, haka yana nuna cewa sellers suna da ƙarfi a halin yanzu. So duk da kasuwan tana ƙoƙarin crossing just above wannan 80 ɗin ne, so kasuwan still tana da kyau, amma ba sosai ba, sabida da a ce so samu ya kamata a ce su ƙara sama before su crossing, kamar yadda kasuwan take a yanzu. So a halin yanzu abu biyu muke nema. Abu na farko, za mu jira sai stochastic oscillator sun yi crossing tsakanin percent K da percent D. In sun yi crossing a saman nan haka, a saman 80 ɗin kenan, so za mu sauko mu duba shi kuma MACD, tunda shi ne dama majority muke duba shi a ƙarshe. Za mu duba MACD mu ga shi kuma menene ya faru tsakanin signal line da kuma MACD line. So saboda haka bara mu jira mu completing setup akan stochastic oscillator first. So sabida haka za mu jira kasuwa patiently mu ga menene abin da zai faru. Idan setup ɗinmu sun haɗu duka, then sai mu shiga trade ɗinmu, another trade kenan a down direction. So guys, sabida haka mu jira a domicin mu ga menene abin da zai faru.
So guys, kamar yadda kuke gani, a halin yanzu mun samu confirmation akan stochastic oscillator. Duk da basu gama haɗuwa ba, amma stochastic oscillator layukan da ke jikinsa suna ƙoƙarin su crossing a halin yanzu. Then abin da za mu tsaya dubawa again shine akan MACD line. So sabida haka bara mu jira mu ga menene abin da zai faru.
So guys, a halin yanzu mun samu confirmation guda uku. Abu na farko, moving average ɗinmu yana tafiya a saman candlesticks ɗinmu. Abu na biyu, stochastic oscillator ya haura saman 80%. Sai kuma abu na uku, MACD line ya yi crossing signal line a ƙasa, wanda hakan yana nufin cewa kasuwa za ta sauko. So MACD line ya yi crossing signal line a ƙasa. Dama muka ce idan MACD line ya yi crossing signal line a sama, hakan yana nufin cewa kasuwa za ta sauka, kuma sellers suna da pressure sosai a kasuwa. So sabida haka za mu jira wannan candle ɗin ya ƙare before mu shiga kasuwa a down direction. So sabida haka, let go, guys. So guys, kamar yadda kuke gani, a halin yanzu mun shiga trade a down direction. Sannan kuma za mu tsaya mu kalli difference ɗinmu tsakanin sellers da kuma buyers da kuma inda muka shiga kasuwa. So sabida haka guys, a halin yanzu idan kun duba za ku ga cewa kasuwa already tana tafiya a ƙasan moving average. Sannan kuma bugu da ƙari, ga stochastic oscillator ya yi crossing percent K da percent D. Sai kuma abu na uku, MACD line ya yi crossing signal line. Sai abu na huɗu, histogram ɗinmu yana nuna mana alaman cewa muna da down direction. So sabida haka a halin yanzu mun shiga kasuwa a down direction, and then za mu jira mu ga menene abin da kasuwa za ta yi. Kada ku manta ku mayar da hankali akan difference. So sabida haka mu tsaya a domicin mu ga menene abin da kasuwa za ta yi.
So guys, congratulations guys. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu mun samu $193 tare da 10 minus 10 difference. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu mun samu 10 point. So sabida haka guys, wannan shine transaction ID, wannan shine lokacin da muka yi opening, wannan shine lokacin da muka yi close, sannan wannan shine point ɗin da muka samu akan wannan trade ɗin. So guys, wannan shine trade ɗinmu na farko, wanda a wannan trade ɗin mun samu profit ɗin $93. So mun yi opening a nan, sannan mun yi closing a nan, sannan muna da 65 point. So sai kuma trade na gaba akan USD BDT, shi ma ɗin mun samu 30 point, sannan kuma mun yi opening a nan, sannan mun yi closing a nan, sannan mun samu $193. To sai kuma na gaba shine akan USD ZAR. A wannan currency mun yi opening a nan, sannan kuma mun yi close a nan, sannan kuma mun samu point 7, sai kuma mun samu loss akan wannan trade ɗin. So mun yi loss ɗin $100. So sabida haka a trade na gaba USD BRL, wanda mun shiga trade ɗinmu a nan, mun yi closing, sannan mun tashi da point 14, sannan bugu da ƙari mun samu profit ɗin $561. So wannan shine trade ɗinmu da muka yi a yau kenan. To sai kuma yau mun shiga yau again, shi kuma mun shiga a USD BRL, mun shiga trade a down direction, mun samu 180, sannan kuma mun shiga ne a nan, mun kuma fita a nan, sannan kuma ga difference ɗinmu. So guys, kamar yadda kuke gani, wannan trade ɗin, wannan su ne trade ɗin da muka yi already. Mun shiga trade sau huɗu a down, sannan mun shiga trade sau huɗu, sau biyu a up, wanda in ka haɗa total ɗin trade ɗin da muka shiga zai baka trade guda shida. So sabida haka guys, wannan shine in total. Zaka iya lissafin iya wanda suka fito, wanda su ne da ka iya ce trade guda huɗu. Idan kuma wannan lissafin ne, zai zamto cewa ga baki ɗaya a live trade ɗin babu hasara, wanda ni kuma barin ji daɗi ba. Ya kamata lalle kowane strategy yana da nashi hasara. Shiga Telegram channel ɗinmu don samun free signal da cikakken koyarwa, kuma ku yi rijista da link na Quotex da ke description don samun VIP mentorship.